Annabi ya ce ta yaya wannan al'umman za ta rabauta, ta yaya wannan al'umman za ta yi nasara? Jama'a, muna fahimta? Annabi ya ce yaya al'ummar da wadda aka cuce shi in mai rauni ne sai dai ya yi Allah ya isa. Annabi ya ce yaya wannan al'umman za ta rabauta, yaya wannan al'umma za ta samu taimakon Allah? Annabi ya ce ta yaya? Kaifa yukaddisu Allahu umma la yu'kas li da'ifihim min shadidihim. Annabi ya ce ta yaya Allah zai tsarkake wata al'umma ko waɗansu mutane ya kai su zuwa ga nasara? Annabi ya ce al'ummar da ba a iya karɓan hakkin mai rauni a wajen mai ƙarfi, in dai an cuci mai rauni sai dai yayi Allah ya isa. Annabi ya ce ta yaya da su kai zuwa ga gaci? Jama'a, muna fahimta? Ma Nurdin ita fa bangaje ta aka yi, annabi ya faɗi wannan magana. Bangaje ta aka yi ta faɗi, ba kashe ta aka yi ba. Bangaje ta aka yi ta faɗi, ba kashe ta aka yi ba. Annabi ya ce yaya za a yi waɗanda ake cutan masu rauni a cikinsu, ake zaluntar su, ba abin da za su iya yi sai dai su haɗa mutum da Allah su ce Allah ya isa. Wannan al'umma, annabi ya ce ya Allah zai taimake ta? Babu ƙarfin da zai iya fitar mata da hakkinta. To yanzu an kai ma al'ummarmu gona ne mutum zai noma, gona ne, gona ne, sai ya biya 'yan ta'adda kuɗi kafin ya girbe gonansa. Sai ya biya kuɗi, abincinsa ne shi ya noma, sai ya biya ya je ya yanki amfaninsa ne. Ku dubi yadda rayuwa ta zama, yadda al'umma suke rayuwa, yadda al'umma suke rayuwa. Cikin waɗannan kwanaki biyu, waɗansu da aka musu yanka, galibin yankan ta ƙeya aka yanka su. Ta ƙeyansu aka yanka su. Wani idan an yanka shi sai an cire mishi kai. Yana da gwamna, yana da shugaban ƙasa, yana da sarki, yana da ciyaman, kuma ya jefa kuri'a. Galibi duk kuri'un da aka zaɓi mutanen nan da su daga cikin ƙauyuka suka fito. To yau ga rayukan al'umma. Duk wadda kaga ya shiga gidansa shahada ne. Kai ka san in an zo gidanka da daddare, Allah ya sauwaƙe, kai ka san banda Allah ba wanda zai kawo ma taimako. Kai ka san haka, a wannan shahadar kake shiga gidanka ka kwanta. Kai ka san in an zo gidanka da daddare, Allah ya sauwaƙe, kai ka san duk garin nan ba mai kawo ma ɗauki. Kai ka san haka. Dole ne ku ji tsoron Allah, ku tina ran da za ku haɗu da Allah.